بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa, na farko ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan wuri domin gabatar da nasiha wa kawunanmu. A cikin wannan gari, gouvernement ta Tawa kenan, wanda kuma mu kusan ba baki ba ne a wannan garin tun muna ɗalibai, kuma yau alhamdulillah Allah ya ƙaddari a matsayinmu na ɗalibai dai har yanzu masu ci gaba a mataki na karatu, aka nemi in zo don in gabatar da nasihohi ga kawunanmu gaba ɗaya. To, abu na farko, za mu fara karanta waɗansu ayoyi cikin Alƙur'ani mai girma, domin yana daga cikin uslubi na da'awa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wani lokacin ya karanta wa mutane ayoyin Alƙur'ani. Nan yake cewa, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Shi Alƙur'ani karanta shi ɗaya da'awa ne, ko ba a fassara ba. Wanda za mu ga shahararrun makaranta na Alƙur'ani na duniya, irin su Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari, irin su Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, irin su Sheikh Siddiq Al-Minshawi da sauransu. Wani lokacin za su je ko a ƙasashen Larabawa ko ma ba a ƙasashen Larabawa da suke jin ma'anar, suka san ma'anar Alƙur'ani, za su karanta Alƙur'ani, kuma da yawa waɗansu ma a ƙasashen kafirai suna musulunta. Wanda ina tuna wata kissa, shugaban ƙasar Misra Jamaluddin Abdul Nasir ya je ƙasar Amerika. Da ya je ƙasar Amerika, ana ba shugaban ƙasa dama ya yi magana. To sai Jamaluddin Abdul Nasir ya ce ma a gidan babban gida na shugaban ƙasa Amerika da ake kira White House, Maison Blanche, ya ce ya zo musu da wata tsaraba, yana son su saurari wannan tsaraba ne. Shikenan aka ce to ya kawo wannan tsaraba, sai ya ce ma Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari ya tashi ya karanta ayoyin Alkur'ani, wanda tarihi yana nuna cewa kamar shine malami na farko ko mutum na farko da aka samu ya tashi ya karanta ayoyin Alkur'ani, sannan shi shugaban ƙasar ya tashi ya yi bayani. Bayan mun gabatar da wannan bayani ko mun karanta da wasu ayoyi cikin Alkur'ani mai girma, ba tare da mun tsawaita ba, za mu shiga cikin karatu wanda mun fara shi, kuma a nan garin wasu ‘yan uwa suka bani shawarar a yi wannan maudu'i. Shi ne maudu'i wanda ya shafi hanyoyin cin nasara. To gaskiya da suka bani maudu'in daga farko, dama na san maudu'in, amma ban tsaya ni dogon nazari da tunani ba. A ƙarshe da ni tsaya ni nazari, sai na ga maudu'in yana da muhimmanci, ba karatu ne wanda zama guda ko biyu ko uku za a kare shi ba. Muka samu muka gabatar da wannan karatu a masallaci na Juma'a da yake karce Kurfayawa, aka yi na ɗai, muka je kuma wato Sarauniya kenan, aka yi karatu na biyu.
Muka sake komawa a Sarauniya, aka yi karatu kuma wato na uku kenan, duk dai cikin wannan maudu'i. Ina ganin karatu uku aka yi. To amma har yanzu dai maudu'in bai ƙare ba, don in an ce hanyoyin cin nasara, na faɗa ma 'yan uwa, maudu'i ne wanda yana iya karkasuwa, ba wai zancen karatu ɗaya, biyu, uku, huɗu, har zuwa ma 100 za a iya rarraba shi. To, kenan wannan maudu'in shine muke son mu ƙara, mu ga abin da za mu iya samu cikin wannan maudu'i. Saboda dukkanmu, duk inda mutum yake a duniya, ko musulmi ne ko kafiri, abin da ya sa gaban shi ya ci nasara. To nan abin da ya kamata kuma mu gane shine fa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u. Mu muna son mu ci nasara, maƙiyanmu kafirai suna son su ci nasara akan mu. Kenan duk lokacin da aka ce musulmi ya ci nasara, kenan wato kafiri ya faɗi. Shi yasa wanga maudu'i gaskiya yana da muhimmanci, kuma ina ba ƴan uwa shawara a faɗaɗa shi ƙwarai da gaske, don maudu'i ne mai shiga fage daban-daban, yana shiga wuri daban-daban, ba wuri ɗaya ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. To kafin mu shiga cikin karatu gadan-gadan, ni ba wani babban malami ba ne, almajiri ne daga cikin almajirai. Muna dai ƙoƙari, muna neman ilmi, kuma muna ƙara faɗaɗa bincike, amma muna matsayin kamar masu kawo tasu gudunmuwa, kuma muna ɗan koyo da koyo, saboda muna ganin magabatanmu malamai tun muna matasa, muna 'yan ƙanana ma zan ce, suna fagen da'awa, suna ta yi, suna ta yi, har yanzu kuma ana yi da su, wanda ba ƙaraman nasara ba ce tun mutum na da ƙarfin shi a gan shi cikin aikin addini, har tsufa ya kama shi, jiki yana rauni, kuma yana cikin aikin addini, kuma abin da ake fata kuma a cika akan wannan. Zan ba da misali guda biyu. Misali na farko shine Sheikh Malam Buhari. Tun lokacin da muka zo college, kuna jin ɗan uwa yana ba da labari, malam suna gabatar da karatuka a gidan rediyo muna ji, kuma gashi har mun je mun yo karatu a ƙasashen waje, mun dawo, kuma mun iske su akan wannan tafarki. Sheikh Malam Yusuf, tun muna 'yan yara, idan muka je nan wajen lise a gaban nan inda masallaci yake, muna jin suna gabatar da khutba, wanda har yanzu kuma ana yi da su. Kenan wannan in yana nuna muna wani abu, shina nuna muna cewa abin nan da gaske na ake yin shi. Domin wanda baya yin da'awa, baya yin aiki da zuciya ɗaya, ba a cin wannan dogon zango da shi, kuma har yanzu yana ci gaba. Shi yasa matasa, abin da ya kamata mu lura da shi, abu na farko, mu shirya don waɗannan magabatan namu, ko akwai rai, ƙarfinsu yana ja da baya. Mu yi ƙoƙari mu ginu ta fuskar ilmi, domin in babu ilmi da'awa ba ta yi. In babu ilmi, da ka shekara ɗaya biyu, ɗan abin da ka tara an ka kwashe shi. Ka dubi malamin da ya shekara 30, 40 yana da'awa, kuma har yanzu ana yi da shi. Yana nuna bai tsaya ba, yana karatu. To kai kana fara da'awa shekara ɗaya biyu sai ka ji ka kasa. Kenan wannan yana nuna maka baka shirya ba. Don haka waɗannan magabatan namu muna ganin su jikin yana ƙara rauni, amma tare da albarkar rayuwa kuma har yanzu suna yi. To akwai rai, akwai mutuwa, akwai lafiya, akwai raunin jiki. Ya kamata mu san cewa waɗannan ayyukan za su zo gare mu. Da sauran kuma malamai, wannan misali ne ni bayar da suke a cikin garin nan, waɗanda da yawa mun san su tun wancan lokacin, kuma har yanzu suna akan wannan da'awa. Muna fatan Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah kuma ya taya su riko. Mu kuma Allah ya taimake mu, wannan hanya da muka kama ta da'awa, mu ma Mu zo mu kawo ta mu gudunmuwa kafin lokacin da za mu bar wannan duniya. Ayoyin da nake son in karanta, ina son in karanta wasu ayoyi ne a cikin wato suratul Ra'd. Ƙarshe-ƙarshen suratul Ra'd ina son in taɓa waɗansu ayoyi sannan sai in shiga cikin karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
To wannan shine ƙarshen suratul Ra'd. Na karanta waɗannan ayoyin saboda shi Alƙur'ani abu ne wanda in ana karanta shi ana samun natsuwa, kuma karanta shi ɗai yana nuna bai yi kama da magana wani mahaluki ba. Kuma ina jan hankalin ‘yan uwa kafin na shiga cikin karatu, shine cewa yanzu Turawa sun dukufa ganin yadda za su samu na shakka game da Alƙur'ani karan kansa kafin ma a je cikin wato hadisi. A ƙasar Isra'ila akwai jami'a da suka buɗa tun 1954, a 1954. Wannan jami'ar a garin Tel Aviv aka buɗa ta.
Ana karanta duk wani fanni da ya shafi musulunci da ƙasashen musulmai. Tafsiri ne, hadisi ne, ilmul qira'at ne, yaren larabci ne, fiqhu ne, shari'a duka. Amma babu wani musulmi wanda ake yadda ya karatu a wannan jami'a. Duk wanda zai karatu a cikin wannan jami'a ba Yahudi ne. Me yasa suke yin wannan? Saboda suna da manufofin da suke so su cimma akan sai a haɗa waɗannan bayan sun yi karatu. Wasu ma za a tura su ne a ƙasashen musulmi su yi karatu. Iyakar dai inda ba a shiga, kafiri bai shiga Makka da Madina, sai ba Yahudi ya zo ya ce ya musulunta, ya je ya shiga jami'o'in musulunci ya shekara 30, 40 yana karatu. Duk wani fanni su je su yi karatu. Manufarsu shine su dawo su ga yadda za a yi a rinka jefa ma musulmi shubuha, su ga yadda za a yi a cakula ƙasashen musulmai, wanda wasu daga cikinsu in sun je suka ga rayuwar musulmi suna da rabo, sai kaga sun musulunta kuma sun tona asiri. Wasu kuma ba za su musulunta ba, su koma su ci gaba da ɓanna. To irin waɗannan shubuhohin ina kira zuwa ga du'at. An ce du'at ko mu ce du'a, tunda ta'ul marbuta abin nan marbuta ce. Masu da'awa, jam'i na da'iya. Mu tashi tsaye wajen sanin duniyar da muke ciki a yau. Kowane zamani yana da nashi matsaloli. Dan mu dafke wuri guda, ba bincike, ba karatu, ba sanin duniyar da kake ciki, sai zamanto ba ka tasiri cikin tafiyar al'umma. Haɗuwa tare, tattaunawa da waɗansu ɗalibai da malamai waɗanda ba a yankinka suke ba, ba a garinka ba, in kana da wannan dama yana taimakawa ƙwarai da gaske. Wannan yana da kyau mu fahimci shi. Na biyu, yanzu kun ga suna wanke waɗansu matsaloli cikin tarihin musulunci waɗanda can da musulmi sun yi fama da su, sai a ɗauko su, a nemi waɗansu musulmi waɗanda ‘ya'yan musulmi ne, ko ilimi bai ishe su ba, ko suna da kwaɗayi, a ba su kuɗi don su tallata irin waɗannan, ko a ba wani kafiri kuɗi ya shigo da suran musulmi don ya zo da wata mummuna aƙida wadda za ta raunata tafiyar musulunci. To don haka mu tashi tsaye, wannan addini na Allah ne, Allah ya alƙawarin zai kare shi. Amma kuma mutane su tashi su yi karatu, ba a ce a zauna ba, saboda ta hanyar mu in Allah ya yi maka wato gamdakatar za ka kawo taka gudunmuwa. Ba mu ke riƙe da wannan addinin ba, ba mu muka tsare Alkur'ani ba, Allah ne tsare kayansa. Amma muna da tamu gudunmuwa da za mu kawo don saboda mu samu falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Wannan karatu da muka fara, karatu ne na yaya za a yi a ci nasara. In an ce ya za a yi a ci nasara, hanyoyin cin nasara, asbabun najah, sabubban cin nasara, ko matakai na cin nasara. Kowa a duniya nasara ce ke so ya ci. To wannan darasi yana da alaƙa da ɓangare biyu. Abu na farko, ya za mu ci nasara? Ma'ana menene zan yi in kai ga cin nasara? Sannan abu na biyu, ya zan yi duk abin da zai kawo tasgaro a cikin cin nasara in ga na kauce mishi, in kuma ya bijiro ko har na hwada, ya zan yi in fita daga ciki ko in tunkuɗe wannan abin don in kama hanyata? Mutumin da ya kama hanya za shi wani wuri, yana tunanin yadda zai kai. In wani abu ya gitta mishi wanda yake iya kauce ma, sai ya kauce. Baka tuka mota haka sagagagaga ka ce ko katanga ta gitta buge ta zakai. In an kai wurin kwana kwana zakai, in ta kai wurin kwana dama kai dama, in hagu hagu. In wani ya ɗauko mashin ya biyo gudane, ko da ba kai shi yake kai kake da priority, sai ka ɗan rage, in ya wuce sannan ka wuce. To haka ne tafiya wannan, kana son ka ci nasara a duniya da lahira, sai kaga ka shiga cikin aljanna. Shi yasa wannan maudu'i Kamar ba wai ya shafe mu ba ne mu masu da'awa, tunda mu muna tattaunawa ne akan abin da zai sa al'umma ta ci nasara cikin kowane fage na rayuwa, sawa'an ilimin addini ne, sawa'an ilimin bincike ne, sawa'an tattalin arzikinmu ne, ya za mu ci nasara, sawa'an abin da ya shafi tsaro ne, sawa'an ashe asbabun naja za ta shiga cikin kowane irin fage na rayuwa. Shi yasa ina kira zuwa ga 'yan uwa, waɗannan kwanakin da za mu yi ba shi ke nuna wannan karatun ya ƙare ba. Kowa ya koma ya dibi wata matsala, ya ga ya za a yi a samu mafita, kuma ya za a yi a ci nasara. Karatu ya koma sabo. Matsala ta farko da zan farawa da ita shine cewa sai mun bambanta tsakanin zatin ɗan adam da kuma saƙon da yake ɗauke da shi. Akwai abin da ake kira ash-shakhsiyya, la personnalité, akwai abin da ake kira al-afkar ko al-mu'taqadat ko ar-risala. Yana daga cikin abin da ke sawa a ci nasara shine a gane bambanci tsakanin mutum da saƙon da ya zo da shi. Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya turo manzanni da annabawa kafin shi. Ayoyin da ba muka karanta yanzu nan, walqad arsalna rusulan min qablik, mun turo manzanni gabaninka. Ashe don kai ka ce manzo ne ba wani abu ne wanda aka zo mu duniya da shi sabo kamar yadda kafirai suke ƙoƙarin su tallata. To manzon nan da ya zo ya isar da saƙon Allah, ya tafi. Ba shi ke nuna ba saƙon nashi ya tsaya bayan ya bar duniya. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam radiyallahu anhum ajma'in da suka fahimci saƙon shi yana nan, wanda ya zo da saƙon ya tafi, ba su tsaya ba. Lokacin nan na sun ka sake zage dantse dan saboda tafiyar da ayyuka. Kafin kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai da Allah ya ba da wannan misali, amma ba kowa fahimta ba. Da aka je yaƙin Uhud, aka samu matsala, kuma ana son a karya lagon musulmi, sai aka ce ai an kashe manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan isha'a ce, abu ne wanda ake yadawa, wanda yau yana daga cikin babban makami na raunata ƙasashen musulmai. Tele, radio, internet. Duk malamin da ake son alaƙa masa wata ƙarya ko a yi masa ƙazafi, ko shugaban ƙasa na ƙasashen musulmai, ko wani mutum mai taimakon addini, ko da ba shugaban ƙasa ba ne, malami ne ko mai kuɗi ne, sai a bi wata hanya a ga ya za a yi a ruguza masa ƙimar da yake ɗauke da ita. Mu kuma ba ma ganewa. Saboda mi? Saboda shi wannan mutumin ya kai musu inda ya kai musu. To sai a yada isha'a a ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai ya zamanto yanzu duk abin da yake faɗa na addini an daina yadda da shi. Wannan kuma ba ina wanke malamai ba ne, ko in wanke shugabanni, ko in wanke masu kuɗi in ce ba sa kuskure. Ba haka nake nufi ba. Amma wani lokacin ma ƙarya ce ake yi, sai bayan an aikata ɓanna sannan daga baya a dawo ana dama. Da aka yada wannan, wani daga cikin sahabbai aka ce mai ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake so? Wanda suke karewa ya mutu, kenan su watsar da makamai su koma zuwa ga addinin su na da. Sai ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba komai ba ne face manzo, manzanni sun shuɗe gabaninsa. Wannan magana da ya faɗa, Alƙur'ani sai ya sabka farkon aya a cikin suratu Al-Imran, sai ta sabka da wannan bayani. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kun ba ne face manzo, kuma manzanni sun shuɗe gabaninsa. Da wannan ne Mu'tazila sai su zaburo mu ahli sunna su ce to Annabi Isa yana daga cikin su, sai a ce a'a, ar-rusul nan da anka ce manzanni, ko da mun ɗauki al-jinsiyya ce ta shafin dukkan annabawa, ba mu ɗauke ta ba ahdiyya, manzannin da suka mutu nasu ya tabbatas, tunda shi Annabi Isa nasu bai tabbatar da mutuwar shi ba, nasoshi sun nuna yana raye, Allah ya ɗauke shi. To amma ko mun ɗauki cewa ma aljinsiya ce am ne, ko istighraqiyya ce umumiyya, to akwai nassoshin da sun kai fidda Annabi Isa, dan ya ce bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Amma saboda tawilin su sai a ce an ce wai bal rafa'ahu Allah, Allah ya ɗaukaka shi, wai ma'ana Allah ya ɗaukaka darajar shi. Wannan ƙarya ne, Qur'anin ma baka fahimta ba. Dan can cikin Suratul Mujadala ko Suratul Mujadila, in an ce al-mujadala jayayyar da aka yi tattaunawa tsakanin mace da manzo sallallahu alaihi wasallam, an ce al-mujadila matar da ta zo ta yi jayayya, babu matsala, kakka ji wani abu wanda baka saba ji baka zabura ka ce ba haka nan ba ne. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kaga nan da yake darajar su yake nufi, sai ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, bai ce ilaihi ba. Da ya zo wajen Idris ya ce rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukakar da shi matsayi mai girma, domin makan ba dole ba ne sai wato wuri, yana iya ɗaukan matsayi. Sabanin waɗansu hadisai da suke cewa yana aljanna, a ba mu cewa Annabi Idris annabin Allah wuta yake, amma wannan abu da ake cewa an zo an ɗauki ran shi a nan duniya, har ya tayi lahira, yanzu yana cikin aljanna kaza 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 kaza, waɗannan asarkin ya kamata a tace su, su inganta ba. To sai Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata, shin yanzu in ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi. Nan sai ka gane bambancin kalmomin Alqur'ani, mata daban, qutila daban. Me bambanci tsakankanin su? Ka san bambanci tsakanin kalmomi, domin shi zai taimaka maka ko fatawa za ka yi ka ba da fatawa ingantatta, ba ka ce kai ta bankaura ba. In an ce mata, ya mutu karan kansa, ya mutu, mutum na iya mutu a ofital, ko ba karan ba ne, ko ya mutu saman hanya, ko ya mutu a gidan shi. Kutila, an kashe shi. Akwai bambanci tsakanin mutum ya mutu da an kashe shi. Amma wani sai ya zo kawai ya ce to Qur'ani kamar ya kawo ta kalma wanda babu amfanin kawo ta. A'a, ba haka ake nufi ba. Shin ya mutu ne a gidansa ba wani ya kashe shi ba, ko a hanya, ko wani hali, ko dai wasu sun shirya sharri sun kashe shi? Kaga akwai bambanci. Shi yasa sai a zo a ce muna addinin musulunci ai ya ce a kashe mutane, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nasa, an umurce ni in kakkashe mutane. Wa ya ga maka haka? Qatala daban, qatala daban. Kashe mutum daban, yaƙar shi daban. Yana yiwa in yaƙe ka ban kashe ka ba, in barka da ranka, amma ina iya in kashe ka kuma ko ba yaƙi ake yi ba. Sai Allah ce afa in mata, yanzu in ya mutu, au qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum. In ko za mu hada ayar sai mu ce afa in mata au qutilan qalabtum ala aqabikum, hamzatul wasl, sai ku ja da baya da baya. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya ja da baya bai cutar da Allah da komai ba, don Allah ghaniyun ne anil alamin. Sai Allah ya ce to kuma wasu yajzillahu shakirin, da sannu Allah zai saka kawo masu gode mishi. Allah ya sanya mu daga cikin su duniya da lahira. Wannan a yaƙin Uhud ne aka yi shi, amma ayar wasu ba su fahimce ta ba sai da lokaci yayi. Ana tafiya, ana da'awa, ana da'awa, shekara 10 a Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bar duniya. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai gashi yana gidan shi wanda ke wajen Madina, ya zo ya shigo cikin gida ya samu labari, aka bar shi ya wuce, tunda babban sahabi ne kuma surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Je ya duba, Ya iske gawa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, a ba a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, don Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kinan tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mutu, kuma Allah ne ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To Allah za mu gaskata ko kai da kace bai mutu ba? Ya sumbance shi ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah, kana da tsarki ko ka mutu ko kana da rai. Ana nan wasu hankalin su ya tashi, irin Sayyidina Umar, suna ganin cewa ba a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Sayyidina Abubakar radiyallahu an ya hau minbari ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda yake bauta ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Duk wanda yake bauta ma Allah, Allah rayi na baya mutuwa. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Ba mutuwa ba, hadda gengedi na bacci Allah bai yi, balantana Allah ya bacci. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. To a nan bayan an kare komai da komai na rasuwan manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai aka fara shirya yadda za a yada addinin musulunci har zuwa yau. Don haka in muna son mu ci nasara, muna da mutane da suke taimaka ma addini ta kowane ɓangare, ta fuskar ilimi da karantarwa da da'awa da wa'azi da hutubobi, ta fuskar dukiya, ta fuskar masu jagoranci adilai waɗanda suke taimaka ma addini, suna ƙoƙarin a yaƙi ɓanna a gwargwadon mulkin da Allah ya ba su, ta fuskar wani matashi mai ƙarfi mai son a taimaka ma addini yana zuwa ya kawo tashi gudunmuwa, irin su ‘yan agaji ko abin da ya kama da haka, ko ta fuskar ‘yan boko waɗanda suke da kishin addini suke ka tasu gudunmuwa a matsayin da Allah subhanahu wataala ya ba su. To idan aka ce wani daga cikinsu ya gusa, ba shi ke nuna cewa ba aikin addini ya tsaya. Shi yasa tun mutumin da ya ma addini hidima, mun san Allah shine ke yin gwarzo. Wani in an kai yi shi sai an jima kafin a samu wanda zai ɗaukan matsayinsa irin nashi, ko Allah ya kawo wanda ya fi shi. Ana jimamin rabuwa da shi, amma kuma a zage dance a cigaba da aikin addini. In muna son mu ci nasara, bai dace dan wani mutum ba ya tafi mu dawo mu yi da baya da baya mu ce a'a kaza kaza, a'a, ayi fatan Allah ya kawo irin shi ko wanda ya fi shi. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta in muna son mu ci nasara cikin tafiyar da'awa. A ce dan babu wani kowa ya aji, to wannan kenan kamar shi wani din shine addinin, kaga an samu matsala. Wanda irin wannan aqidar za ku ga ita ce mata suke da ita. Mace mijinta ahli sunna ne, tana sawar hijabi, tana komai, in an ka ce ya mutu sai ka iske shi kenan yanzu hijabin ma an aji, za a rinka yin fita irin ta da, ko kuma ya sake ta, to shi da taka sama hijabi yanzu tunda ya sake ta daina sawar hijabi. To hijabin waye umarni da asashi, mijin ko Allah? Abu na biyu ƙarƙashin wannan darasin da za mu ɗauka shine cewa ashe yana da kyau in akwai mutum wanda Allah ya ba baiwa, ya yi ƙoƙari ya isar da ita ga wasu, don rayuwa ba ta da tabbas. Daga cikin kurakuran da muke yi, za ka ga mutum Allah ya mai baiwa ta ilmi, yana gane hanyoyi, amma sai shaidan ya nuna mai kada ka yadda ka sha wahala ko ka nuna wa mutane hanyar ilmi, riƙe saboda girmanka. Sai ya daina karanta suwa, sai ɗan can ba a rasa ba wasu fa'idodi na ilimi wanda zai taimaka wa mutane tun ilimin na da albarka har abin ma ya lalace.
Kai baka san yau ko gobe ko in an jima ko yanzu yanzu nan zaka tafi. Ɗalibi nawa ka gina waɗanda za su ci gaba da aiki? Don kai kana mutuwa, addinin Allah baya mutuwa. Wannan yana daga cikin kurakuran da da yawa daga cikin waɗanda Allah ya ba baiwa suke wasa da shi. Kana da dukiya, ‘'ya'yanka ba kore su za ka yi ba, su koma suna bara, suna maula, suna ƙoƙarin kashe ka. Jayo su, nuna musu yadda ake yi kaɗan-kaɗan, har Allah ya sa su iya. Ka gina masallaci ɗai ko biyu ko uku ko huɗu, ɗanka ka koya masa kasuwanci, Allah ya sa kasuwancin nashi ya albarka, sai ya gina masallaci 30 bayan ka. Amma in kun ka kore ‘'ya'yanku daga jikinku saboda muggan mashawarta, dama da babban malami, da babban mai kuɗi, da babban mai mulki, za ku iske mashawarta wani lokaci ba na gari ke zuwa su kewaye su ba. Musamman mai kuɗi da mai mulki, su da duniya tana tare da su. Sai ka iske an kore ‘'ya'ya an maida su ba komai ba, musamman waɗanda ba a son iyayensu. In ba mata guda ce gare shi, a nuna ‘'ya'yan shi duk ya kore su, saboda su suke son su amfana. Yara su tashi ba su da tarbiyya, kaga ba za su ci gaba da irin yin aikin da kai kake yi ba. Haka ne kuma malaman boko waɗanda Allah ya ma baiwa, sai suka ci koya ma waɗansu irin yadda ya kamata, ko kuma ma'aikatan gwamnati waɗanda Allah ya ba matsayi da baiwa, sai kaga mutum ma'aikacin gwamnati yana da baiwar da ana buƙatar ta, amma wurin da yake aiki ya ƙi koya ma matasan da ke tare da shi. Wai dalili son shi kai koya ta retret, sai a rasa wanda zai iya wannan aikin, sai an dawo an ɗauko shi kuma ya zo ya ci gaba da ɗaukar biya, saboda shi biyan ya dame shi ba ci gaban al'umma ba. To idan muna da wannan tunani, babu zancen cin nasara gare mu. Bature in yana da baiwa, son shi kai ya koya wa mutane masu yawa. Yau na'urorin da muke amfani da su, ababe da aka kera waɗanda muke amfani da su, kafirai ne ma suka yi su mafi yawanci, amma kuma har musulmi na cin amfanin su. Da mutumin ya bar baiwar gare shi shi kadai, ina mutum guda ga gano wani abu, amma duk duniya sai ta amfana da shi, ko ba musulmi ba. Ampul, wanda ya fara kirkiro shi ba gidansu ɗaya yake haskakawa ba. Mota, wanda ya fara kera ta ba gidansu ɗaya ake amfani da ita ba. Mashin haka, salula haka, TV haka, dai gashi nan kana gani. To ya za a yi kai a ce musulmi kana da tunanin abu ya tsaya kanka saboda son girma? Girman mi? Girma wajen Allah yake. Don haka a yi ƙoƙari mai baiwa a amfana da shi kafin ya tafi, don wani lokacin masu baiwar jimawa aka yi ba a yi su ba. Fagen ilimi ne, fagen fasaha ne, fagen masu ilimi ne na duniya. A kowane ɓangare an kaga mutum na da baiwa, a ƙoƙari ya koya ma wasu, su ma su koya ma waɗansu, sai al'umma ta tashi ta ci gaba. Amma wannan tunani da muke da shi na cewa in ni iya bari in ƙi koya ma kowa saboda kullun sai ni, to in kan mutu ko kan yi rashin lafiya, aikin al'umma ya tsaya. Kana ganin kayi makanka adalci? Kana ganin wannan shine son addini? Kana ganin cewa kana da amsar da za ka je lahira ka gaya ma Allah? Wannan bai dace ba. Shi yasa ƙasashenmu na Afirka da ƙasashen Larabawa ana cewa Turawa suna zalunta mu, suna muna kaza, suna muna kaza. Mu ma muna da cututtukan da in an bar mu da su babu inda za. Dan duk wanda bai tunanin ci gaban al'umma sai kanshi, bai koya ma kowa abin da ya iya. Wani sai ce, to ai in duk koya ma mutane, matsalar da za a samu ba su ci gaba da girmama ni. A ba ka neman girmama Allah, ta mutane kake so? A'a, in koya wa mutane, ka san mutane ba su da ladabi da biyayya. Ina ruwanka? Kai in za ka yi musu, kai musu don Allah. Ko sun butulce maka, Allah shi zai sa kanka maka, kuma sai ya baka abin da ya niyya duniya da lahira. Wannan tunanin ya kashe mu, tafiyar gwamnatoci, tafiyar addini, tafiyar kasuwancin mu. Mutum yana kasuwanci, Yana kawo kaya har da ƙasashen waje, amma 'ya'yan shi hanyar shi guda ta kasuwanci ba su sani ba. Shina haɗuwa ya mutu, sai a raba ma yara gado. Ana raba musu gado shekara 2, duk 'ya'yan shi arziki ya ƙare da kasa abin da aka kunna ma wuta. Sai ka ji suna cewa ai kuɗin gado ba su da albarka. Wani na ce kuɗin gado ba su albarka? Ƙarya ne. Allah ya ce a ba da gado kuma ka ce gado bai da albarka. Ba gaskiya ba ne. Matsalar an bar su sun san yadda ake kashin kuɗi, ba su san yadda ake neman kuɗi ba. Shi ko malam Bahaushe ce zuwa ga ba ta barin dami. Duk abin da ɗebowa ake yi ba a sawa, wata rana shi na ƙarewa. Shi yasa in muna son mu rayu rayuwa mai kyau, mu rinka ƙoƙarin koya ma waɗansu. Wani ya gina ka, wasu suka taimaka aka koya ma, kai ma ka iya. Abin jin daɗi na kana raye, kaga waɗanda ka koya ma sun zan gwarzaye a jiharku, a garinku, a unguwarku, a ƙasarku, a duniya ma. Haka ne ake yi. Da wannan alkhairin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, da ya takaita ga 'yan gidansu, da wani bai shiga musulunci ba. Da ya takaita ga garinsu Makka, da addinin musulunci bai fito daga Makka ba. Da ya takaita ga Larabawa ko kabilarsa Qurayshawa, da bai je ga sauran kabilun Larabawa ba. Da ya takaita ga Larabawa, da bai je ga waɗansu al'ummomi ba. To shi yasa addinin mu addini ne na son juna, na taimaka ma addini, na tunanin addini ya ci gaba, ba wai don in kare kaina ba ko in kare girmana. Allah ne ke kare maka girmanka da mutuncinka. Wannan nukta ta farko kenan. Daga cikin kenan abin da zai sawo a ci gaba, mu bambanta tsakanin mutum da abin da ya zo da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tahi, amma ya bar Alqur'ani, ya bar sunna. Yau akan su ne muke da'awa. Nukta ta biyu, ‘yan uwa musulmi, idan muna son mu ci gaba, shine sai mun fidda tsoron zargin masu zargi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa muna a cikin Suratul Ma'ida, waɗansu bayi waɗanda suke cin nasara su ne waɗanda suka siffanta da waɗannan siffofi. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. In anka ce ya ayyuhal ladhina amanu, anka ce to ka karkata kunnanka, ko alkhairi ne za a umurce ka da shi ko sharri ne za a hane ka. Allah ce man yartadda minkum an dini, duk wanda ya ridda ya bar addini, fa sawfa ya'ti Allahu biqaum, Allah zai zo da waɗansu mutane na kira litta'zim, waɗansu irin mutane na daban, yuhibbuhum wa yuhibbuna, mutane ne na musamman, suna son Allah, Allah yana son su. Azillatin 'alal mu'minin. In an ce azilla, ana nufin masu sauƙin hali ga mu'minai. A'izzatin 'alal kafirin, masu tsanantawa ga kafirai. To irin waɗanda su yana buƙatar mu tsaya mu fahimce su da kyau. Abu na farko sai a ce to an ce azilla, kaskantattu, kuma alhali Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. To ya zai kuma wace musulmi ya kaskanta? Kuma bayan ya ce izza tana ga Allah da manzon shi da mu'minai, kuma ya ce walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. To ya an kai mu'mini ya kaskanta? A'a, ana nufin Allah ya taimake ku a Badar, ma'ana ba ku da ƙarfi na zahiri ta fuskar adadi da makamai, nan ba ku da ƙarfi, amma sai Allah subhanahu wataala ya taimake ku. Nan kuma da aka ce azillatin alal mu'minin, nan ba kaskanci ake nufi ba, ana nufin masu sauƙin hali da tausaya ma ɗan uwansu musulmi. A'izzatin alal kafirin, suna masu tsananta ga kafirai, ba shine ba ka je ka iska kafiri cikin kasuwa ka dawa mai mari, ba haka ake nufi ba. A'a, inda shari'a ta ce a tsananta, a tsananta. Kafirai ana musu mu'amala mai kyau idan ba sun bijiro da wani abu ba.
Dan kana da makwabci kafiri, ba ce an kai ka siyo isansu baka kunna magida ne wuta ba, haka ake nufi ba a izzatin alal kafiri. To nan sai malamai sun ka ce abu huɗu ne sai Allah kawo ɗaya. Mumini misali ana iya cewa azillatin alal mu'minin, azillatin alal kafirin. Masu sauƙin ɗabi'a ga mu'mini, masu sauƙin ɗabi'a ga kafirai, ba a kawo shi ba. Ba a ce a izzatin alal mu'minin, a izzatin alal kafirin. Masu tsanantawa ga mu'minai, masu tsanantawa ga kafirai ba, ba a kawo wannan ba. Na uku, ba a ce a izzatin alal mu'minina ba. Masu tsanantawa ga mu'minai, azillatin alal kafirin, masu sauƙaƙa ma kafirai. Sai an ka kawo azillatin alal mu'minin, a izzatin alal kafirin. To amma yanzu sai abin ya juye a ƙasashen mu. Sai mun ka koma a izzatin, wato azillatin alal kafirin, a izzatin alal mu'minin. Galibin ƙasashen mu yanzu kafirai ne muke ba dama su yi abin da suke so a ƙasashen mu. Sai zama to kafiri ya fi musulmi daraja a cikin ƙasar musulmi. Sai ga mutum da yawa yanzu daga cikin musulmi sai ka iske hadda kuma wannan ba wai wani abu ba ne, mu da kanmu muka bata ma kanmu harkoki. Zan ba da misali ɗaya. Nan Nijar muke ƙasar musulmi, 99% musulmi ne. Sai an ka ce za a buɗe wata ma'aikata ko wani kamfani, amma ana son a sa shugaban kamfanin. Ga ɗan Nijar musulmi, ga kafiri daga wata ƙasa ta kafirai. Sai aka ce to ai zaɓe. Sai ka ji ɗan Nijar sun ce to a ba baturen nan ya kamanta gaskiya. Mu da kanmu za mu ce a ba kafiri, saboda shi zai iya kamanta gaskiya, amma an ba musulmi ba zai kamanta gaskiya ba. To laihin wa ne? Laihin mu ne. Yau ƙasashen da musulmi sai kaga an ɗauki kafiri abin girmamawa. Sai ƙasashen Laraba ka gani, in ka sabka aéroport, in kana larabci fusha, tatattan larabci, ba wanda ya damu da kai. Amma da an ce maka "Tu parles français?", ka ce "Oui, bien sûr", sai kaga ana kallon ka da wani kallo. "Do you speak English?" "Yes, very well." Sai kaga ana kallon ka. Mu ma nan yanzu gashi nan abin da ya ruɗe mu kenan. Mai jin turanci ko Faransanci shi na awaye babban mutum. Wanda bai jin Faransai, bai iya English ba, ba wani abu ba ne. Daga ina aka samu wannan? Iya yaren kafirai shine ɗaukaka? A'a. To ya kamata musulmi mu dawo. Babban matsalar da muke fama da ita fa shine muna mutunta kafirai fiye da musulmi, shi yasa muke cikin matsaloli. Yana daga cikin matsalolin da duniyar musulmi take fama da su, waɗanda dole sai ta watsar da su sannan ta ci nasara. Bai dace in ba kafiri muhimmanci ba fiye da ɗan uwana musulmi. Mun kasa hankuri wa junanmu. Wani malami yake cewa in musulmi bai haƙuri da musulmi ba, to wa zai haƙuri da musulmi a duniya? Duk ƙasashen duniya suna da matsala, babu ƙasar da babu matsala. Amma me yasa su suke haɗuwa su gyara matsalolinsu su zamana lafiya? Ƙasashen musulmi mu kaɗai ne ba mu iya zama mu gyara matsalolinmu, sai dai a ɗauka makamai ana kashe juna. Da kashe-kashe ƙasashenmu za su ginuwa? Da yaƙe-yaƙe ƙasashenmu za su ginuwa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu ƙasar da an ka gina da yaƙi. Don in ana yaƙi babu zancen noma, in ana yaƙi babu zancen kasuwanci, in ana yaƙi babu zancen zuwa makaranta a ɗauki ilimi ko na addinin ko na bokon balle a gina duniya. In ana yaƙi yunwa ta shigo, in ana yaƙi talauci ya shigo, babu wani sharri wanda ba zai iya shigo ma ƙasa ba in ana yaƙe-yaƙe. To amma mu ƙasashen mu kullum ku duba ku gani. Tun zamanin mulkin mallaka har bisa yanzu tsari guda ne ake bi, a ba mu makamai mu kashe juna, su kuma su koma gehe suna ɗiba arziki. Libya ga ta nan kuna gani, wa ma Libya anna bi ba'id. An kashe Gaddafi, an tarwatsa shi, makamai sun yaɗu. Mali ta tarwace, ga suna suna ƙoƙari. Burkina Faso ta tarwace. Najeriya, Maiduguri, inda ake har da Alƙur'ani, ga ɗimbin arziki ƙarƙashin ƙasa kuma ga wurin noma. Sun je sun tada rikici, an wace dubban mahaddata Alƙur'ani an kashe su. Chadi, yaƙi ta kai da shekara 30, mahaddata dubbai suna da cikin wannan ƙasa. Sudan ga ta nan kwanakin nan Sun haɗa rikici tsakanin manya-manyan jami'an tsaro guda biyu na ƙasar, ga ta nan ƙasar ta tarwace. Yaman ta tarwace. Duk inda ka diba ƙasashen musulmi da ƙasashen Afirka, ko ana yaƙi ko ana shirin yaƙi. Mu nan Nijar ga mu ba wani ƙarfin tattalin arziki muke da shi ba a duniya, saboda arzikin namu yana ga hannun maƙiya. Na biyu, ba mu da kayan aiki ƙwarai irin yadda ya kamata. Akwai, amma ba a cewa sun isa. To ku duba mu gani, mu duba mu gani da kyau ni'imar da Allah ya yi muna, amma ba kowa yake hankalta mata ba. Benin suna da 'yan tawaye da suke ƙoƙarin tada fitina. Sun yi sanarwa, 'yan hoshi suna nan kewayen nan. Tana da iyaka da ƙasar Nijar. In ka ɗauka Burkina, kuna ganin dai abin da yake faruwa, babu zaman lahiya. In mun ka ɗauka Mali, tana da iyaka da mu, babu zaman lahiya. In mun ka ɗauka Libi, tana da iyaka da mu, babu zaman lahiya. In mun ka ɗauka Algeria, tana da iyaka da mu, fiye da shekara 30 ko 40 'yan tawaye na nan ana kiransu MPs. Chadi, Libi babu lahiya, an tarwatsa ƙasar. Chadi ta yi shekara 40 ana yaƙi, 'yan tawaye suna nan daga lokacin da su zo na kai haji. Ka faɗa min wace ƙasa ce da ake waye da Nijar wadda ba ta da matsaloli, sai dai wata tafi wata. Gashi faɗin ƙasa muna da shi mai yawa. Ya za mu yi mu kare ƙasashenmu? Kai da kanka in ka tsaya ka duba ka yi nazari, wallahi ka san Allah ne ke tsare da wannan ƙasa. To idan ba mu yi ƙoƙari ba, wannan zaman lafiyan da ya muna saura, muka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya zauna muna da ƙasarmu lafiya, ta ina ne za a samu ci gaba? Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi abubuwa guda biyu cikin Alƙur'ani mai girma. Duk ƙasar da ake son ta ci gaba, sai ta fara da waɗanga abubuwa guda biyu. Da an rasa guda, yanzu guda na tafiya, kuma zancen ci gaba babu shi. A cikin suratu Quraish muna karantawa, ba sai mun tayi nesa ba. Li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Alladhi at'amahum min ju'. Su bauta ma ubangijin wannan daki wanda ya ciyar da su daga yunwa. Don wanda yake jin yunwa babu abinci, babu zancen wannan ƙasa ta zauna lafiya. Wa amanahum min khawf, Allah ya ba su aminci daga tsoro. Shi addalilin da yasa Qurayshawa suka shiga gaban dukkan sauran kabilu na Larabawa. Makka ta zamanto ummul qura. Ga abinci ka ci ka koshi, ga zaman lafiya sai a je ayi kasuwanci, ga zaman lafiya sai a je makaranta ayi karatu, ga zaman lafiya sai a je masallaci ayi sallah, ga zaman lafiya sai a je makarantun boko ayi karatu a gane yadda ake yi, ga zaman lafiya sai a buɗe kamfuna, ga zaman lafiya sai a yi ƙere-ƙere. To da an rasa ɗai yanzu guda na shigowa. Da an rasa abinci, to yanzu suna ɗaukan makamai su rinka sata gidajen mutane suna kashe mutane. Da an rasa zaman lafiya, komi ya ruguci. Shi yasa kullun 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 maƙiyanmu abin da suke ta ƙoƙari su kai gare shi, waɗanga abubuwan guda biyu mu rasa su. Da mun rasa su shikenan. Mota ta ɗauki abinci daga Nijar ko Najeriya, ta bi ta Burkina za ta kai shi wani wuri, an tare. An kunna wa motar wuta, abincin ya ƙone, motar ta ƙone. Me suke buƙata? Fitina ta ƙaru. Ai abincin ba sayar da shi za su yi ba, ba iya cin shi za su yi ba. To biya na kunna mai wuta. To don haka idan muna son mu ci nasara, duk abin da zai dagule zaman lafiya a kyashi.
Duk abin da zai taɓa zaman lafiya a kyashi, don in tashin hankali ya tashi, kuna ganin mutum a ƙasar Siriya ana yaƙi ya baro gari ya shigo yana tafiya cikin daji ko sahara, babu abinci ya faɗi ya mutu, dabbobi su sabko irin su tsuntsaye su ci abin da za su ci, saura ya bushe, bai da mamaye mai sallah. Don in gawaye sun kai yawa, babu wanda ma zai tsayawa shi mai tunanin shi maka kabari, balle ai maka kabari ai maka sallah, babu wannan dama, kowa ta kan shi yake yi. Abu na gaba da ya kamata mu ƙara saboda yanayi na lokaci, bayan wannan nukta ta biyu da muka kawo, sai mu kawo nukta ta wato bayan rashin tsoron zargi da yake zance, shi ne Allah ya ce wala ya khafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin mai zargi. Duk in ana son a ci nasara, shi zargi, Bahaushe yana da karin magana ya ce in ka wuce sata ba ka wuce zargi ba. Duk duniya babu wanda ba a zargi. A zargi an zargi annabawa. Duk alkhairin da annabawa sun ka zo da shi sun fi kowa kima da daraja da sanin ya kamata da neman kariyar mutuncinsu da su tsira, amma an yi ta tuhumar su. A ce sun zo sun raba tsakanin ɗa da uba, tsakanin uwa da ɗa, an waɗi an wuce. A ce a'a sun zo ne yalla dubara ce, kuɗin mutane ne ake son a tattara a samu na harkoki, an faɗa musu. A ce a'a sun zo ne saboda suna son shugabanci, su sa a canza tsarin da ake akan shi, an faɗi wannan. Duk irin waɗanda abubuwa in ka ɗauki Alƙur'ani za ka yi ta ganin abin da aka gaya ma annabawa. Ko ba kowa ba ne, in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Ko a'a ku kun zo ne saboda ku tada fitina a cikin gari. Allah ce Fir'aun, wa qala Fir'aun dharuni aqtul Musa wa yad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al-fasad. Duk ga sunan an faɗa ma annabawa. Kinan tsoron zargi yana sa ba za ka yi aikin komai ba. Sai dai dan ba ka tsoron zargi ba shine kuma ka kai kanka inda za a zarge ka ba, ko ka yi abin da zai sa a zarge ka. Larabawa suna da wani karin magana suke cewa la talumanna man asa'a dhanna bik idza ja'alta nafsaka hadafan lituhma. Kakka zargi wanda ya munana maka zato in kai ka mai da kanka wurin da za a zarge ka. Hadaf shine kamar a ce an aza abu target ko sibil, in ka kai kanka wurin da za a zarge ka, wannan laifin ka ne. Zan ba da misalai. Malami ne ya je zai yi wa'azi, sai ya je bakin gidan karuwai. An ka ce akar maka Allah lahiya, misali ce a wa'azi nan zo yi maka karuwai, ana yarda? Amma mai yarda sai a ce mallan yalla, dama wani da haka na haka jira, ko ba ka nan ba ne? Malami ne yana zaune, sai yasa aka kawo mai kwalbar giya. An kawo kwalbar giya, misali ne nake bayarwa. Sai ya wanke ta, da ya wanke ta sai yasa an kasa ruwan sanyi aka aje mai cikin firjin insha da firji. Da marece kawai sai yasa aka kawo kwalbar giya, an ka kawo dan kwaf, an ka kawo glass ko mu ce kankara an kasa. Kwalbar giya ta ga ta mutane suna bi suna gani shina zubawa. Amma sai ce a'a ruwan sanyi na dama ba giya bace, an wanke ta. Mutane na yarda saboda Allah. Kai da ana biɗakka alaƙa ma kana yarda kai abin da kuma za a samun dama. Don haka malami inda duk ya san za a iya sawa shubha ko mai yi ma addini hidima, don ba malami ɗaya ba, duk mutumin da yake tsaye al'umma ta gyaru ta himai da hankalinta kan kuskure shi. Mutane na nan na luwaɗi, mutane na nan na shan giya, na zina, na komai, ba a damu da su ba. Kai dai aka jiran ka aikata makaruhi su tallata ma duniya. Kana ɗaukar dala 40 kaga wata mace tana mai bara ka bata, to in wani na kusa diba ya ga budurwa ta sai ya ce ba sadaka ta bata, akwai inda suka haɗuwa. Ina tuna wata kissa ta faru a kaina. Bayan na dawo karatu daga Libya, ina da wani mutu, na je na kai ziyara ga wani abokina da yake aeroport can Yamai.
Mun yi hira mun ƙare da daddare, sai na ɗauko moto ni taho. Ina ganin wajen 11:30 zuwa 12 dai ina ƙoƙarin in shiga gida. Na sheto cikin wannan karcen ko wannan unguwar, ga wanda bai jin Faransai karce, ina tafiya tsakanin aéroport, akwai wuri-wuri inda akwai duhu kahin in an wuce ce waɗansu wutace, akwai nan wuri-wuri wanda akwai wutace ga wanda ya san wurin kafin yanzu a gyara shi. To akwai duhu, to cikin duhun nan na yi dogon wuta sai na ga wata mace da hijabi tana tahiya. Abu na farko wanda ya zo kaina, wannan matar ba ta da kuɗin taksi ko mota da suke ce ma faba ta taimako, da suke ce ma faba, ma'ana mai ƙaramin sauƙin kuɗi. Shi ne abu na farko wanda ya zo kaina, don da tana da wannan lokaci da ta ba da waɗannan kuɗin don a kai ta gida. Ni kuma yana da kuɗi a wannan lokaci. Na kai tunani nawa, shin tsayawa zan yi in ba ta jikka ko jikka 2 in ce mata ta yi maza maza ta samu taksi ta tafi, ko ku wucewa zan yi? Zuciyata ta ce tsaya tahi, tsaya tahi, tsaya tahi, kai. A ƙarshe dai abin da ni yanke in yi hankuri in yi ta tahiya. Haka ni ci gaba da tafiya ta, saboda ni na tsaya in taimaka mata, sai Allah ya kaddare wani shibiya sai ya ce ai cikin duhu an ka gane shi da wata mata ya bata kuɗi. Shikenan dama shi abin da shi ka so kenan ya bata tafiyar addini. Ko kuma ya zama to a'a dama ba mace wace, dan ta'adda na yasa hijabi, kana tsayawa sai shi ɗauko adda ya ce kawo. Amma ni wannan bai dame ni ba, ni dai abin da fi damuna ina jin tsoron mace ce, saboda kun san suna shiga burtu yanzu kwartayen zamani, sai mutum ya sa hijabi shi na shiga cikin gida sunan abukiyar mata ko wani abu, ashe ƙato na in ya shiga can sai shi ɗebe in ya ƙare ke hisa. A wata jami'a, ban so in faɗi ko ce ƙasa ne, akwai wurin da ake aje mata, akwai wurin da ake aje maza, har mai gadi akwai. Ashe akwai wani ƙaton ƙaddara, sai ya sa hijabi ya komai, sai ya biyo mai gadi na kallo ya wuce, sai can cikin ɗaki ya yi harkokin shi da ‘yan matan shi ya ƙare ke kuma ya hito. To yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Ran nan sai an ka gane hijabin nan, mai hijabin nan ba mace ta ba. Ƙato na maji ƙarfi, ƙaton ƙaddara na ga wucewa. Suka bi shi sai da ya shiga can inda yake ɓanna sun ka kamo shi. Shi yasa abin da muke kira zuwa ga ‘yan uwa, duk yadda kake son ka tsere mazargi ba za ka iya ba, amma kakka kai kanka inda za a zarge ka, kai aikin addini, in an zarge ka kai haƙuri, haka an ka gaya ma annabawa. Allah ya gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan ba cikin aya guda ba. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين إلى غير ذلك من الآيات. Ayoyi daban-daban sun yi bayanin irin wannan mas'ala. An yi zargin, an yi zargin, an yi ƙaryace-ƙaryacen, amma wannan bai hana gaskiya ta yi aikinta. Da yawa daga cikin abubuwan da aka yi zagin ahli sunna da su, yau masu zagin su sun zan ahli sunna suna aikata waɗannan abubuwa, ko kuma ba su zan ahli sunna ba amma sun yarda su yi waɗannan abubuwa. Zan ba da misalai saboda na san lokaci na tafiya malam, akwai saura. Misali na farko da nake son in bayar shine abin da ya shafi hijabi. Da ahli sunna sun kace a sa hijabi, babu irin ƙaryace-ƙaryacen da ba a yi ba. Aka zo mace in tana da hijabi har jifata ake yi. Yau da gobe jibi da gata, waɗanda suke cewa sawar hijabi haramun ne, haramun ne, an yi an ƙare, ƙarshe dai yanzu su ma matansu da 'ya'yansu suna sawar hijabi.
Haka ne ko ba haka ba? Inda an ji tsoron zargin su ana cin nasara? Ha? To, misali na biyu, sai aka ce a karantar da mata. An ka ce subhanallahi, a tara mata ƙato shi karantar da su, zinata aka yi da su. An faɗa ko ba faɗa ba? Aka yi haƙuri aka ci gaba da karantar da mata. Yau alhamdulillah, waɗanda suke cewa karantar da mata haramun ne, yau makarantunsu na mata sun yi yawa. Wanda suka ce zina ce ake yi da su, makarantunsu sun yi yawa. To su ma nasu zinan ne ake yi da su a tan ko ƙarami. Allahu akbar. To shi yasa in ka fara aiki ba dole ba ne kai zaka ganin cin nasara, don yana daga cikin matsalolin da muke fama da su. Ni zan fara abu, ni zan ganin ƙarshen shi, wannan kuskure. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya, musulunci bai wuce Jaziratul Arab ba. Musulmi ba su kai ko sun yawa a ce 150,000 ko 200,000. Yau musulmi ana zancen miliyar 2 ne, 2 miliyar, mutum miliyon so dubu kuma so dubu, miliyon 2,000 adadin musulmi a duniya. Amma wanda ya zo da addinin nan ko miliyon 1 ba su kai ba lokacin da yake a raye. Shi yasa kuskuren da muke yi, duk abubuwan da an ka yaƙe mu akan su wani lokaci, yanzu gashi an dawo ma ana yin su ba tare da ma ana yaƙar su ba. Sai kaga mutum kullun shi yake son ya ci nasara, ba wai tunanin ba ya zai yi ya gina waɗanda ko da babu shi za a ci nasara. Babu abin da za ka yi ka ci nasara akan maƙiyinka irin a ce ‘ya'yanka sun samu tarbiyya ta gari, ka ƙare da shi, ko kana da rai ko ka mutu. Dan ka yaƙi maƙiyinka, amma ‘ya'yanka ba su da tarbiyya, wallahi ya ci nasara a kanka kana raye ko ka mutu, don ya san ka bar waɗanda ba su kai labari. Ku duba ku gani mutumin da zai mutuwa ya bar 'ya'yan da ba su da tarbiyya, gidan sati ɗaya sai kai mamaki yadda gidan zai kasancewa. Bari batun shekara guda, tun sati ɗaya za ka ga mamaki, ko wata ɗaya ko wata biyu ko shekara ɗaya. Amma ku dubi gidajen da aka bar 'ya'ya masu tarbiyya, tarihin su ake tadawa har yanzu gidajen nan, sai ku iske waɗanda suka masu gidajen nan sun tafi, amma har yanzu ayyukan alkhairin nan da ake yi kuma sun ci gaba. Me sirrin? Saboda ka gane rayuwa kai ba kai ne cin nasarar ba, ayyukan suna da yawa, gina waɗanda za a ci gaba da aiki da su. Amma in kai kana tunanin in kana nan da za a yin aiki, to ai yi banzan don babu kana fa ba a ci nasara ba kenan. Don haka malam baka ce min komai ba saboda mu san tafiyar lokaci. Eh, a gaya muna saboda mu san yadda za mu tafiyar da maudu'i. To kenan wani lokaci kamata mu tsaya? To minti 8 ai akramaka Allah sun takaita kenan, dole sai mu san yadda za mu yi maudu'i. Almuhimmu dai a taƙaice shine mu mai da hankali wajen gina matasanmu, mu mai da hankali wajen gina tarbiyyar ƴaƴanmu, mu bar mai da hankali kan cewa mu mun yi ma addini aiki. Kana nan zamne an san ka da yi ma addini hidima da taimaka ma addini, amma cikin ɗiyanka baka yi ƙoƙari ba suka samu tarbiyya ko dukkansu sun ka kama turba addini, ba ai komi ba. Ka tayi masallaci, ka yi sallar asuba, ka samu jam'i, alhamdulillah. Ka taho kana ta azkar, amma kana da ƙattan ƙaddara cikin geto, ba wanda ya yi sallah. Ka shiga cikin gida, matanka tana yawa, babu wanda tashi ta yi sallah. Ɗiyanka mata ba wanda ya tashi yi sallah. Wanga aiki fa ya kamata ka tambaye kanka. Da yawa daga cikin mutanenmu suna damuwa da su su gina addini, amma ba su damu ƴaƴansu su gina addini ba. Yomi an kai kenan? Ba ai komai ba kenan. Gidanka Kai ana shaida an ganka an ga mutumin kirki, amma in an ka zo neman aure ƴarka, gabanka hankalinka na tashi, don kai ka san irin wutar da kuka yi da ita, in an kai ta ma ƙarshen ta ma za ta tona asiri kenan ma, kamar kai addinin naka ma baka damu da kula da tarbiyyar su ba. Tunda wani yau in ka aure ƴar shi, da yawa waɗansu sai su ɗauki suna ganin gidanka gidan addini ne, sai su zaburu duk inda aka ba su ƴaƴa su ce ba su so, sai su ɗauko su ce sun hi son gidan nan dai da suka ganin dattizon nan kaza kaza. Sai a zo a ɗauka kuma sai a ji ba daɗi. Sai mutum shi ce to bari shi wani, sai ya je gidan wanda ake ganin ma bai ma damu da addinin ba, wanda ake ganin su ba su da kula da addinin ƙwarai, sai a ɗauko ƴaƴansu, sai a ga sun zauna. Kaga wannan ba mu ba da siffa mai kyau ba. An san shiriya ga hannun Allah take. Ina addu'a take? Ina kula da matan da za su kula da ƴaƴanka? Ina ga yin tsaye ka ɓata ma ƴaƴanka da rai tun suna ƙanana, su yi kuka kafin su girma ka bar su suna dariya, in baka sa su kuka ba su saka kuka. Bahaushe ya ce, in baka sa ɗanka kuka tun shina yaro ba, sai ya saka kuka in ya girma. Kenan nasararmu kullum mu ga alkhairi shine yana ci gaba yana yaɗuwa, ƴaƴanmu da jikokinmu sun taso, ko da ranmu mu ga gashi ayyukan da muka yi mun kasa, amma yau akwai matashi 10, 20 duk suna iya yin su. Ai nasara ta ƙaru. Amma in mun ka bar gidajenmu sun ka zan gidaje ne ga sunan waɗanda ba mu kula da ƴaƴa ba, ba mu kama hanyar cin nasara ba. Domin mu mutuwa za mu yi, muna da namu lokaci, ko da ranka waɗansu abubuwa kai da kanka ka san ba su yiwuwa. An kai inda wani abu sai ka rage. Amma in ka bar wanda zai yi sai ka ga wancan ya kama can, wancan ya kama can, wancan ya kama can, nan da nan sai a ga al'amura sun yi kyau. ‘Yan uwa musulmi, cikin nuktocin da nake son in yi magana kansu, nukta shidda ne, biyu ne sun ka samu shiga. Amma ina iya in ɗauki ta gaba ko da ba mu samu kai gare ta ba, wato in ya so zuwa gaba cikin karatukan da za a yi, in mun samu dama zan ƙara, domin wannan maudu'i ina tunanin in Allah ya so zan ci gaba da yin shi sai na bar garin nan. Nukta ta gaba sai abin da ake kira at-tadarruj. Ad-daraja shine daraja ko mataki mataki, daga ad-durja ne. At-tadarruj shine abi abu mataki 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 mataki. Yana daga cikin abin da ya saba mu cin nasara, kuma in muna son mu ci nasara sai mun kama wannan, shine al'amura na rayuwa ba su gadi a fara ba yanzu yanzu a ci nasara yanzu. Alƙur'ani lokacin da ya fara sauka bai sauka lokaci ɗaya ba, sai da an kai shekara 23 Alƙur'ani yana sauka. Ba dan Allah bai iya saukar da Alƙur'ani rana ɗaya ba, ba dan Allah bai iya sanya Alƙur'ani cikin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba rana ɗaya ba. Don Allah shi na iya wannan. Sammai da ƙasai sai da an kai kwana 6 ana halittar su. Ba ni faɗi ba, Allah ya faɗa. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Ayoyi da dama dai sun yi bayanin wannan, mun san su. Anan malamai sai suka zo sai suka ce to kwanakin nan guda shidda, shin waɗanne kwanaki ne? Awa 24 ake nufi? Tunda lokacin da ake halittar sama da ƙasa da abin da ke tsakankaninsu babu rana da wata, balantana a auna lokaci. Muna gane wannan da kyau? Tunda sai an halicci sammai da ƙasai, an halicci rana tana tafiya, sannan za a yi mi? Za a lissafin lokaci. To wannan lokacin ba a yi su ba, ana ga yin su. To ya za mu kaddara waɗannan kwanaki? Dan da yawan mutane masu karatu in sun zo fi sittati ayyamin sai a ce kwana 6, wuf, sai a wuce. Waɗanne kwanaki shidda ne? Yaya suke? Dan ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Haka ya faɗa cikin suratul Isra, wa ja'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. To lokacin ba a yi sama ba, ba a yi ƙasa ba, ba a sa ranar ba, ba a sa watan ba, ana cikin yin su. To ya an kai an ka samu kwana shidda? Wanda mi kwana shidda ne? Kat sai ka ɗauke wuta. Wasu malamai suka ce kwanaki shidda irin namu, tunda Allah yana magana da mu ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, kwanaki shidda a wajen Allah, dan wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ko ka alfi sanatin mimma ya'uddun a wata qira'a. Sai an shekara 1000 wajenmu sannan yake yini guda a wajen Allah. Ashe hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444 ko? Yanzu yau sabon shekara ta kama, bari a ce da biyar, wancan shi ba shi da gaskiya. To har yanzu a wajen Allah hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ai kwana biyu ba. Ini guda na an kai kuma bata ma kai da rabi ba, don sai an kai shekara 1500 sannan a ce kamar an yi yini guda ne da rabi. Muna jin wannan da kyau. To mu ɗauka kwanaki shidda ne a wajen Allah, sai da an kai shekara 6,000 sannan an ka ƙara halittar samai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Mu ɗauka kwanaki shidda namu, don ƙur'ani sittata ayyam ya ce, mutlaq ne, sittata ayyam indana, sittata ayyam inda Allah, bai faɗa ba. Amma dai kwanaki shidda ne. To abin tambaya a nan, shin Allah bai iya halittar sammai da ƙasai da kun fa yakunu? Shina iya? Inna ma amruhu idza arada shay'an. To me yasa an ka ɗauki wanga lokaci? Sai mu tambaye kanmu. Malamai suke cewa daga cikin hikimar shine Allah ya koya muna mu da an masu rauni. Shi ne yake da iko akan komai, sai ya yi su cikin kwana shidda. Waɗansu abubuwa bai halicce su da kun kunu ba, ɗan adam sai a yi wata 9 ana halitta shi, tare da kuma ana halitta shi da kun kunu. Dan a koya ma ɗan adam kai da a ajizi in za ka yin al'amura ka bi su a hankali a hankali. Shi yasa kullun in mun ka tashi ayyukanmu saboda muna son mu ci nasara da gaugawa babu bin wani mataki sai mu kwaso ayyuka gabas da yamma, kudu da arewa, ko da aka jimawa ina mun tara maka mu gajiya sai kaga an wace. A hankali ne za a bi al'amura, at-tadarruj. Kadiba cikin ilimi na shari'a da tarihin shari'ar musulunci, malamai suna kawo at-tadarruj fi at-tashri' al-islami. In kana son ka gane wannan da kyau, ɗauki Makka da Madina. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, surorin Makka zancen aqida ɗaya suke yi da kiyama. Ba a yi zancen shari'a sosai ba a Makka. Saboda mi? Saboda ana da buƙatar mutane su gane, su ji tsoron Allah, su yarda da akwai kiyama, sannan a ce musu halat da haram. Da aka zo Madina yanzu tunda an samu daular ta kafu, sai aka fara bayanin halat da haram. Dan wanda bai yi imani ba, ba ruwa ne da halat da haram. Shi komi halat na. Bar ma yanzu ɗiyan musulmi ma duk an lalata musu tunani. Zancen halat da haram na shari'a ba shine a gaban su ba. Sun ka ce halat shine abin da ya shigo hannu, haram shine abin da bai shigo hannunka ba. Istilahin gayu. To idan Makka haka aka yi da'awa, sannan aka zo Madina, tare da cewa maƙiyan Alƙur'ani kafirai suna cewa, da aka cewa wai Ƙur'ani a Makka ya zancen aƙida, a Madina ya yi zancen shari'a, ba haka nan ba ne. Wai su suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Alƙur'ani, da yana Makka, Makka gari ne wanda akwai maƙiya gare shi ƙwarai, sannan kuma mutanen Makka mutane ne masu kaushin ɗabi'a, sai musu magana da irin salonsu. Da ya zo Madina ya samu wayewa, ya haɗu da Yahudawa, ya haɗu da sauran al'ummomin da ba nashi ba, sai uslubi shi ɗan canza. Kenan zancen Makki da Madani duk hayaniya ne.
Wanda duk suna daga cikin yanzu abin da ake ƙoƙarin sawa a cikin ƙwaƙwalen ƴaƴan musulmi, saboda a sa musu shakka game da Alƙur'ani. Sai aka ce lokacin da yana Makka, kaushin zuciya gare shi saboda mutanen Makka, kuma yana da ƴan adawa ƙwarai, shi yasa sai ka ji wannazi'ati gar'a wannashitati nashta. Amma da ya zo Madina ya ɗan samu uslubi mai kyau, ya samu ya magoya baya, sai uslubin shi yayi kyau. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga abin ya canza. Duk muna zamne ake nan ana shirye irin waɗannan abubuwa. Da haka ƴan uwa musulmi, wa ga nukta ba mu ce komai cikin ta ba, duk da ne mun dan fara bayani, amma mu gane ayyukan addini akwai abubuwan da suna da buƙatar a bi su a hankali. Rashin bin al'amura a hankali shine kai matasa waɗanda masu ɗaukan makamai suna cewa sai sun kashe musulmi sun kafa daular musulunci. Ba su bi al'amura a hankali ba. Yau in kana son ka ci nasara a duniyar yau, sai kana da ilimi. Rasha kafirai ne, sun mace babu Allah, ƴan communist ne, ƴan shuyu'iyya. Turawan nan sun ce su taɓa su, kuna ganin yadda suke tattaka turawa. Fa sun fatattaki Faransa da Amerika da duk ƙasashen Turai. Amma ba da baki ne sun ka fatattake su ba. Suna da ilimin ƙere-ƙere, suna da ƙarfin tattalin arziki. Mu kuma ƙasashenmu gashi nan, abincinmu yana gagaranmu, iyakokinmu sun gagare mu, ‘yan kidnapping sun gagare mu, ‘yan tawaye sun gagare mu, ba mu da wani ilimin ƙere-ƙere. Sai ka tai inda kahiri wanda kaka ce ma ilimin shi na kafirci ne, ya baka tanin shi kasa sutura soja tashi, ya baka makamin da zaka halba, ya ɗauko kuɗin nashi waɗanda yake kashi ya baka, kuma ka ce ka zo ka kafa daular musulunci. Ba ka yin ƙoƙari kai naka ilimin, kai naka makaman, kai naka kuɗin, kai komi, ka je ka yaƙin musulunci. Kuma shi da akafiri bai sallah ba ka yaƙe shi ba, dai kama makaman sai masu zuwa suna sallah asuba a masallaci. To gaugawa ba ta kunu, inji malam Bahaushe, at-tadarruj. Wannan abin da zan faɗi saboda lokaci yayi, kuma na ga muku nuktocin wani bi suna da dan faɗi. Inda muke samun wannan matsalar bai kai ga tarbiyya ba. Yau ka aihi ɗaya, yau ka son su gane komi da komi wanda ka gane, yau ka son su zama daidai. Tarbiyya ba wai rana guda aka yi ta ba, ko rana biyu, ko rana uku, ko shekara ɗaya, ko biyu, ko uku, ko huɗu. Sai ka koma ga Allah kana saitin hankalin matanka da ɗiyanka. Ba a gajiya, Allah na ɗora maka. Ko kana da shekara 80, ɗanka na da shekara 60, kana da damar da za ka yi mai tarbiyya. Ba a cewa na gaji, ka gaji da ni, ka gaji kenan ka bar makafirai ƴaƴa, haka kake nufi? Ba a gajiya. Shi yasa mu rinka fahimtar ƴaƴanmu dole na sun taso suna ƙanana su yi ta yin abubuwa, mu ne za mu yi ta ƙoƙari a hankali a hankali har hankalin nasu da kai inda ake buƙata. Amma zabura ka ce kai ɗanka da yayi kaza in bai yi ba, a'a shi bar ma gidanka, ka yi aikin banza. Ko ka ce ɗanka Allah ya tsine mai, ka yi aikin banza, ɗanka ɗin ne ko Allah ya tsine mai, kuma sunanka na za a sa akan fasfort shi da takardar shi. Ɗanka ka kore shi da gida, ka bar magayu da duniya, ƙara tambaɗewa ne zai yi. Tsayawa ne za ka yi, ka yi ƙoƙari. Malami ba a taɓa zama malami rana guda ba, bai na ashiyatin wa duhaha, tayi na akai kafin Allah ya sa mutum ya samu abin da ya samu. Matakka bai yiwa rana guda ta shirya, ɗanka bai yiwa rana guda shi shirya, almajiranka bai yiwa rana guda su shirya, al'ummar da muke cikin ta bai yiwa rana guda ta gane abin da muke nufi. Sai mun bi al'amura a hankali a hankali. Idan muka ce za mu yi al'amura gaugawa, ƙarshen komi zai kubce mana. Shi yasa wani malami yake cewa, da wannan magana zan ƙari, malam ya ce bai taɓa ganin ba wanda ya sha wahalar tarbiyya a duniya irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka ce mi dalili? Yace don an bashi tarbiyyantar da mutanen da an mafi yawancin tare da shi ba ƙanana ba, manya na. Tsoho mai shekara 50 da mai shekara 60 da mai shekara 70, a ce ka koya musu karatun Ƙur'ani. Yanzu in yara na an ka baka duk da ka ga dama sai a yi ta tahiya. Amma da ka zo ka ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A aji na dattijawa sai a ce ca Akwai aiki. Yanzu haka da aka son mu yi. Ɗana, mu ba Laraba na ba. Don Allah a dibi abin da zai yi ba. ‘Yan uwa musulmi, lokaci yayi, kuma wannan nukta mun dai dan ce wani abu kanta. Akwai sauran nuktoci in akwai dama, ko da sauran wurare ne, in akwai dama wannan maudu'in za mu ci gaba da shi kafin mu koma. Kuma muna ba ‘yan uwa shawara, wanga maudu'i su diba shi cikin fage na rayuwa daban-daban na yadda za a ci nasara. Yana da yawa, ko ina a diba ta fagen nan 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 can can can, insha Allah ta'ala za a samu cin nasara. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. A wannan ƙofa da muka gabatar da wannan karatu, ƙofa ce ta wani dan uwa kuma mai taimaka ma addini, Alhaji Aliyu kenan, Allah ya karɓi ransa. Kun ga amfanin shifka aikin alkhairi. Yau babu shi nan, jikin nashi baya nan, amma wanga aiki da an ka saba yi an ci gaba da yi. Mun fahimta? Kuma akwai Alhaji Ibrahim wanda an kafi sani da Alhaji Iyo Mai Sila da sauran duk mawadata da suke taimakawa da kuma duk wanda yake taimaka ma tafiya ta addini. Allah subhanahu wataala ya fi mu sani su. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta ma kuma dukkan musulmi gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta muna gaba ɗaya. Dan ya kamata in dakanta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.